Masu kallon mu da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru a kamfanoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke kallo a talabijin ko suke sauraro a rediyo ko suke karantawa a jaridu. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar muku da wannan shirin, Malam Mamun Sale ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma Comrade Salihu Ɗantata mai sharhi kan al'amuran tsaro a Najeriya, da Shu'aibu Mungadi na nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A jerin abin da za mu tattauna ko yi wa tsokaci da fashin baki a shirin na Idon Mikiya a yau, har da karɓa ko bayanai da sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC Musa Aliyu ya yi wa manema labaru akan manufofi da irin matakan da zai ɗauka wurin ɗorawa daga ayyukan da Profesa Bolaji Owasanoye ya yi a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman abun da ya shafi ma'aikata na Najeriya. Hukumar EFCC na ci gaba da gudanar bincike na kwakwaf akan tsofaffin ministocin bayar da agajin gaggawa na Najeriya, wato Sadiya Umar Faruk da Betta Edu, akan badakalar cin hanci da rashawa da yawa wannan ma'aikatar katutu, har ya kai ga shugaba Bola Ahmed Tinubu shi kam ya dakatar da Betta Edu, kuma aka gayyato waɗansu ƙusoshin wannan ma'aikatar domin tuhumar su da kuma amsa waɗansu tambayoyi da suka kai ga wata badakalar da ta haura naira miliyan 40,000 da ake bincike. Babban bankin na Najeriya ya ba da umarnin soke kwamitin gudanarwa na waɗansu manyan bankuna guda uku, wato Union Bank da Keystone da kuma Polaris Bank, wanda ake danganta shugabancinsu ko mallakarsu daga kuɗaɗe na haram, bisa ga binciken da Jim Obazee, ƙwararren mai binciken nan na ƙwaƙwaf da Bola Ahmed Tinubu ya ba alhakin gudanar da muhimman bincike akan bankin na tarayya, wato CBN. Ana ci gaba da yin tsokaci ko yin muhawara akan matakin da ya kamata a ɗauka wurin warware matsalolin da suka yi wa jihar Plateau katutu akan yawan tashe-tashen hankula, fitintunu da suke kaurewa a wannan jihar lokaci zuwa lokaci. Shin za a miƙa wa sojoji ragama gudanar da mulkin jihar ne, ko kuwa za a kafa dokar ta ɓaci kamar yadda dokokin kundin tsarin mulkin Najeriya ya shimfiɗa? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu tattauna a shirin na Idon Mikiya a yau, inda hali ma za mu leƙa jihar Kaduna mu ji zargin da aka yi wata sojoji cewa sun kamo Fulani 11 akan wasu zarge-zarge. Aka wayi gari cewa binciken da cewa an kashe Fulanin nan guda 11, wanda iyalinsu ko iyayensu suka tunkari ofisoshin sojoji da ke Abuja da Kaduna domin neman bahasi akan abun da ya faru da 'yan uwansu. Sai a dakace mu.
Farin Wata sha kallo.
To, Mamun Sale, ka duba wannan bayani da Musa Aliyu ya yi, wato sabon shugaban hukumar nan ta ICPC, inda yake nuna cewar shi ya zo da burin ma waɗansu shari'o'in da za a yi a gaban kuliya na yaƙi da cin hanci rashawan nan da ma'aikatarsa ko kuma za ta yi, shi da kanshi zai je ya jagoranci gabatar da waɗannan ƙarace-ƙarace. Daman ya yi irin wannan aikin da yana kwamishinan shari'a a jihar Jigawa, jihar shi, inda shi da kanshi ke gabatar da ƙararrakin jihar a gaban kotu. Kuma ya nuna cewar wannan yunkuri da Bola Ahmed Tinubu ya yi na baya bayan nan na dakatar da wato Betta Edu da waɗansu mukarraban gwamnati akan badakalar cin hanci rashawa, abu ne da ke nuna cewar babu wanda zai zama ɗan lele a idon shugaba Bola Ahmed Tinubu. Don haka magana ma ɗaga ƙafa ko rangwanta ma wani ba zai taɓa tasowa ba ƙarƙashin shugabancin shi, bisa ga abun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna a zahiri cewa zai yi a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa. Ka ji wannan bayanan da ya da manema labaru, me ka fahimta irin aikin da zai gudanar idan ka kwatanta da shi ma Bolaji Oronsaye irin ya yi waɗannan ayyuka wanda ana ta jinjinawa cewa hukumar ICPC ta mafi EFCC yin tsantseni wurin gudanar da ayyuka, ganin irin yawan shari'o'in da suka yi nasara a kai da kuma irin yawan kuɗaɗen da suka tabbatar an dawo ma gwamnati bayan da suka bincike cewa ana ƙoƙarin yin sama da faɗi ko ma an yi amma a dawo da kuɗaɗen nan.
Wato gaskiya wannan shugaban ICPC sabo, wato Barista Musa Aliyu, a jawabin da ya ga 'yan jarida, suka gana da 'yan jarida, ya zo da zummar ya aiki, kuma ya nuna cewa ba fa sani ba fa sabo, matuƙar mutum ya taɓa kuɗin gwamnati ko ya rashin gaskiya, hukumarsa a tsaye take ta kama shi ta gurfanar shi gaban alkali. A in dai wannan zumma da ya ɗauko zai ida ta babu sassautawa, to ina gani lalle a taƙi kaɗan na lokaci za a samu galabar cin hanci da rashawa. Amma ya ƙara haske ya ce aikin ICPC ba wai kurin a yi bincike ba a kai kotu, a'a, suna ƙoƙari su tabbatar da cewa sun hana aikata laifin ma, yana daga cikin ayyukansu. Don haka ga wannan ɓangare na aikin ICPC wanda ba ɗabbaga ba kan cewa a wayar da kan mutane aikata laifi da almudahana ta kuɗi ga asusun gwamnati ko baitulmalin gwamnati abu ne mara kyau. Ana buƙata a wayewar da mutane kai. Yin haka ɗin zai rage ababe kamar ƙararraki da ake shigarwa kotu da kuma irin bincike-binciken da wannan hukuma take yi domin a gano gaskiyar magana. Saboda kusan kowace ma'aikata ka duba a Najeriya za ka ga cewa akwai ɗimbin rashin gaskiya, ana zargin an tafka ta'asa, an tafka barna ta kuɗaɗe, yadda mafi yawan mutane musamman shugabannin wannan ma'aikatu, wato bisa zargin da ake musu, sun yi almundahana tun shekaru 8 da suka wuce har zuwa yanzu an ci gaba da ababe irin wannan rashin gaskiya. Saboda a ɗauki ma'aikatar jin kai da kuma yaye talauci, wato an yi ta'asa ƙarƙashin Sa'adiya Umar, wato mulamulan bulabulan nairori wanda aka salwantar kusan sama da biliyan 30 a zamaninta. To kuma aka zo yanzu Betta Edu, ita ma ta shiga rikicin wannan al'amari na kuɗi miliyan 500 da wani abu, wanda ita ma ta yi yunkura za ta zuba a asusun wasu, aka cin mata aka kama ta, yanzu suna hannun jami'an tsaro ana bincike. To ina ga lalle fa abu ne da zai dage shi Musa Aliyu ya tabbatar da cewa aniyarsa ta yi tsabtace ma'aikatan gwamnati, ya zazzage su, ya yaye musu cin hanci da rashawa da ake fama da shi. To Allah sa yanda ya faɗin haka, Allah taimaka masa ya samu wannan ƙarfin.
Kuma Salihu Ɗanta, ka gamsu cewa irin ayyuka na tsantseni da ICPC take sawa a gaba gurin hana cin hanci rashawa, wurin ɗaukar matakan bincike da sa ido akan wurin da aka tutura kuɗaɗe musamman na ma'aikatan gwamnati, kamar irin ayyukan nan na mazaɓu na 'yan majalisa, wato constituency project da ya sauran aikace-aikace irin wannan, yana da wato nasaba da shugabanci wanda aka yi ganin cewa ya fi abin da EFCC suke yi, ko da yawan nasarorin da ICPC take samu a kotuna ya fi na EFCC, duk da kuwa EFCC ta fi tsufa kuma ɓangarorin da take shiga wurin yaƙi da cin hanci rashawa ya fi na ICPC ɗin nan?
Eh, to duk da cewa kusan lokaci ɗaya an ka kafa su a mulkin Obasanjo 2002, da ita EFCC da ICPC, to amma bambancin su su ne musamman ma yadda Najeriya take, wanda ya gangan ya rawa an yi jin shi fiye da wanda ya waƙa bai yi gangan ba. To ita ICPC tana nan kamar dattijo ne wanda in yayi abu ba sai ya fito ya faɗa ba. Ita
kamar irin shimfiɗar da Justice Akanbi, wanda shi ne shugabanta na farko.
Shugabanta na farko, mutumin Ilori na marigayi. To kamar irin shimfiɗan da yi, in mun ka duba ita ICPC a ta ƙananan hukumomi, local government sun sha kame game da kuɗaɗen da ake saka musu nan in ba ya amfani da su ba, wanda ta ciyamomi na ƙananan hukumomi an sha hukunta su da komai. Ita dai ma'aikatan ICPC, musamman ma a lokacin nan da kwararren lauya wanda ya taba kamishinan shari'a Jigawa Musa Aliyu ya zo ya zamanto shugabanta, ina ganin zai ci gaba da tsarin da daga ciyaman na farko Mustapha Akanbi, wanda shi ma babban mai shari'a na kotun ɗaukaka kara har zuwa ga yau. To shi ma Musa Aliyu mutane na faɗan cewa mutum ne wanda yake da ra'ayin mutane, don ma 'yan Najeriya ba su sani ba, yana cikin mutanen da sun kacece mu lokacin da ake wahalan kuɗi wanda an ka zo cikin gaggawa saboda kiyayya an ka canja mana kuɗi. Yana cikin kwararrun lauyoyin arewa Waɗanda sun ka kai karan kotun koli. To ka ga mutum ne wanda 'yan Najeriya za su alfahari da shi a wannan lokacin da yake wannan ICPC, ya ci gaba da wannan aikin. Kuma mu muna ganin ita ICPC a wannan lokacin, mun ma ji kishin kishin cewa ita ministan agaji da tallafi Sadiya Umar, akwai lokacin da ita ma'aikatan ICPC ta taka mata birki a lokacin da take ƙoƙarin wawuran wata biliyan 50. To kaga irin wannan shine ake kira leken asiri. To abubuwan da muke ta faɗa kenan, maimakon a je gidajen rediyo, talabijin da jaridu ana cewa mun yi kaza na yaki da cin hanci da rashawa, to irin dattakun da ICPC take nunawa aka ne a duk duniya ake faɗa da cin hanci da rashawa. Wanda ma zai tashi kawo labaran sirri zai yadda da irin ma'aikatun nan. To ita kanta ICP EFCC ta yi koyi da babban yayansa, saboda mai a tarihinsu ba taɓa nada ko wani kwamishinan 'yan sanda mai ritaya ko kuma wani daban a matsayin ciyaman nasu ba, sai dai babban lawyer ko kuma wanda ya yi shari'a a kotutuka ya yi ritaya. To kagan bambancin su kenan. To yana nunin cewa masana a ɓangaren shari'a su ma suna ba da gudunmansu. To a wannan lokacin Musa Aliyu, to muna so ya haɗa hannu da kungiyoyi na musamman, hukumomi da mutane na al'umma. Kuma wannan abun kaima ma'aikatun yaki da cin hanci labaran sirri wanda ake kira whistle blowing, shi ma ya zo ya yi aiki da mutane, saboda mai ita yaki da cin hanci da rashawa ba hukumomin kaɗai ka iya yin su ba, sai an samu gudunmawan al'umma.
Mun gaje, kana ganin sabon shugabancin nan da ita hukumar ICPC ta samu, da cewa ƙwararren lauya wanda ya ƙware wurin gabatar da ƙararraki, ko da yake yana mukami na kwamishina wanda shine babban lauya na jiha, ba ana tura ƙananan mutane ko lauyoyi suna zuwa bane, ko ana hayan lauyoyi su je, shi da kanshi yana shiga kotuna, zai iya ba da wani ƙarfin gwiwa cewa lallai mutum ne wanda ya san aikin gabatar da ƙararraki, kuma zai iya hana a gabatar da wani abu da zai iya kawo matsala a kasa samun nasara in aka kai magana kotu?
To Faruku, kamar yadda malamai suka faɗa, wato ICPC ta daɗe tana gabatar da wato ayyuka masu ma'ana, amma sai ya zama wato EFCC ita da take tana giɗaɗa abunta kullum, shugabannanta suna kan jaridu da talabijin suna giɗaɗawa, sai ta yi mata runwa, ba a ganin ayyukan da take gani take yi kamar wato ayyukan EFCC. To gaskiya an ce ai kyakkyawar safiya daga maraicenta ake ganewa. Shi wannan Musa Aliyu, wato lokacin da yana kwamishina a jihar Jigawa, kwamishinan shari'a, kowa ga irin rawa da ya taka, kuma mutanen da suka san shi wato sun yi masa shaida ta ƙwarai cewa ba mutum ne wato mai cin hanci da rashawa ba, mutum ne wanda yake aiki ba sani ba sabo. To idan ba a samu canji ba, idan bai yi rashin sa'a, domin mahi yawa fa za ka ga mutane sun zo da zimma amma sai su yi rashin sa'a, yan bani na iya na da shugaban ƙasa sai su zama musu alaƙaƙai su hana su aiki. To idan bai rashin sa'a ya samu irin masu tsoma baki ana katsalandan da aikinsa ba, to tabbas muna ganin cin hanci da rashawa Najeriya wato zai samu mugu-mugun gibi, ko za a kai masa hari sosai, kuma muna ganin abin zai ragu yadda ya kamata. Amma wato akwai abubuwa guda uku da muke sa ran ya yi. Abu na farko dai, wato ƙudurori ya kamata shi gabatar a majalisar tarayya. Ƙuduri na farko, wato maganar nan da aka fara ta ƙirƙiro kotu mai zaman kanta wadda aikinta kawai shari'u na cin hanci da rashawa. To ya kamata ICPC ta sake kakkaɓe waɗannan takardu a kai su ga majalisa domin a tabbatar an sami irin wannan kotun. Wato ƙuduri na biyu, a ba ICPC dama cewa duk wani wanda za a baiwa mukami na wato haƙƙin jama'a ko amana jama'a, to a wanke shi, ta bincika ta gani in bai da tabo, don bai kamata a ce majalisunmu na tarayya an cika su tab da mutanen da ake zargin sun aikata ba daidai ba kuma an so an ɗauke su. Bai kamata a ce an samu masu kashi a gindi an naɗa su a matsayin gwamnoni, a matsayin ministoci da manya-manyan mukamai ba. To a yi wani ƙuduri wato wanda zai hana a yi irin waɗannan abubuwa, to za a samu sa'ida kuma za a samu ragowa ƙwarai wajen samun ɓata gari a cikin gwamnati ana ba su mukamai. Wato ƙuduri na uku shine, ko kuma aiki na uku wanda yake babba, shine Wato garan bawul cikin ita kanta majalisar hukumar ICPC, domin akwai ɓata gari da ake zargi sun yawa cikin 'yan ICPC ma'aikatan. Domin kada ka manta Faruku, akwai lokacin da wannan zaure namu ya yi ta kai kawo a kan wato buɗa wata badakala da ake yi a cikin hukumar 'yan sanda, inda ake tara ma'aikatan bogi, manya-manyan 'yan sanda da waɗansu masu aiki a ɓangarorin kuɗi.
Na biyan albashi ba?
Biyan albashi, wato suna a ringizon albashi ana sa wato ma'aikatan bogi. Bincikenmu ya kai mu har inda muka gano cewa wato akwai jami'an ICPC da aka jawo domin su yi wannan binciken, amma abin da muka gano shine akwai zargin sun anshi wato nasu kaso daga cikin abin da ake yi, kuma bincike ya tsaya daga nan, ba a sake jin 'yan sandan da ake ma wannan zargi wato an hukunta su ba. To yana da kyau Musa Aliyu ya caccake wato ya yi garan bawul a hukumar. In ba haka ba, in dai da ɓata garin ma'aikata zai aiki, to aikinsa ba zai tasiri ba. Akwai wani labari da na ji mai daɗi cewa shi zai jagoranci lauyoyin da za su riƙa gabatar da ƙara idan aka samu masu laifin da za a kai kotu. Shi zai jagoranci wato lauyoyin da za su gabatar da ƙara. Sanin kowa ne ana zargin hukumar ICPC da EFCC da cewa masu laifi suna sai lauyoyin waɗannan hukumomin domin a rinka wasa da shari'ar ko a rinka kai wato dalilai ko shaidodi marasa ƙwari, ko kuma dai a yi ta yin wasu abubuwa dabarbarun dabaru na wato su lauyoyi har shari'a ta yi watsi da ƙarar da kowa yana kallo cewa wato wannan da aka gabatar ana sauraron ran da za a ji an kai shi gidan yari, sai ɗaya ka ji an sallami ƙara. Dalilan da alƙalai ke basuwa shine wato ba a gabatar da ƙwararrun shaidodi ba, bayan ku akwai shaidodin, amma su lauyoyin ne ake zargin an haɗa kai da su don a saki masu laifi. To ya kamata shi ma ya duba wannan in yana so ya nasara.
Karin maganan da Alhaji Mungadi ya yi a wannan ma'aikatan ICPC, akwai lokutan da an ka zarge wa'yansu ma'aikatun masu bincike wanda ake kira investigation officials na rashin gufanar da wani mai laifi daga ma'aikatan Security and Exchange Commission, wato wani Alege wanda ake ganin ya yi amfani da kamfanoni biyu nasa wanda ya biya kanshi kuɗaɗen da sun ka kai miliyan 70 a kan nasa na GTB da Zenith, wanda ya kusan shekara 3 kungiyoyi da yawa sun rubuta ma tsohon ciyaman din. To an ka zo lokacin an ka dan yi wasa kamar sun gufanar da shi, amma arwa yau ba abin da an kai akan wannan Francis Alege, wani dan Delta yana nan Security and Exchange Commission. Ire-iren wannan ya kamata shi Musa Aliyu ya kara bincikan irin wannan case na shi Francis Alege wanda ya amfani da kamfanoninsa biyu a madadin yana wannan kujerar procurement na Security and Exchange Commission, arwa yau ba mafita.
Malam Mahmud Sale, akwai haske ƙwarai da gaske akan maganganun da Mungadi yake yi cewar da gangan wasu lokuta ana zargin lauyoyi da shashantar da magana akan muhimman zarge-zarge, ko jami'an hukuma sun yi bincike, idan lauya wanda zai gabatar da ƙaran nan bai da kishi, baya yi da gaske, yana so ana iya daidaitawa da shi don ya zuba ma maganar ruwa ko ya rage mata karsashi ko a ta jinkirinta har ta sha ruwa ko da a waɗansu abubuwa wanda malalata ne da zai hana a samu nasara akan wannan shari'a. Kana ganin wannan yunƙuri ko tsarin da shi a Musa Aliyu yake gabatarwa ko shirya cewa zai riƙa zuwa kotun nan da kanshi zai zama wata kafar da shari'o'in da ICPC za su gabatar ba lalle ne su yi nasarar a yi musu lalata a ciki ko lauyoyi su ɓata magana tun da shi na cikin jagorancin shari'o'in ba?
Ai ina ganin sanin haka ɗin ne ya sa ya ce da kansa da zai ke zuwa kotu yana shigar da ƙara, saboda shi ƙwararren lauya ne, babban lauya ne na Najeriya wanda ya samu wannan girman kwanaki kaɗan da suka shuɗa. To ganin haka da yake ya san illan lauyoyi, in su ga dama za su iya lalata kes, in su ga dama za su iya miƙar da shi har su samu hukuncin da ya dace da abin nan. To ganin wannan ɗin shi yasa ya ce duk wata shari'a da za a sa a kotu daga ICPC Musamman shari'ar da take da nauyi, manyan kuɗaɗe, shi da kansa zai ke wucewa gaba yana shigar da ƙara kuma yana bibiyar shari'a. Duk wata hujja ta wurinsa za ta bi, in ya so su ɗunguma da sauran lauyoyi a gurfanar da mutum da ake zargi gaban kotu. Saboda kamar yadda ka ce, ababe da yawa suna faruwa a Najeriya. Lauyoyi su ma a wani lokacin da ake zargin su, su kansu su suke hana alƙalai yin hukunci mai zafi akan mai laifi. Saboda shi alƙali abin da aka masa da shi yake aiki, ba wai wani bincike yake nasa na kansa ba. Yana zaune a kotu, in aka masa cewa na ya kaza ya kaza, ga hujjanmu, da ita zai aiki. Don haka ashe idan lauyoyi masu bincike ba su ba da hujja kwakwara ba wacce zai gamsar da alkali a yi wa wannan mai laifi hukuncin da ya dace, ashe kuwa da haka ɗin ba za ta kasance ba. Don haka wajibi ina ga wannan shirin da ya yi domin a samu yake zuwa kotu da kansa ana bibiyar wannan shari'u har a samu hukuncin da ya dace.
Mun gadi akwai wani ƙwararren lauya da ya taɓa zuwa nan gidan talabijin na Farinwata muka yi fira da shi, wato Imamuddin Talba. Ya bayyana cewa abin da ya sa ICPC take samun nasarorin shari'o'in da take gabatarwa da kuma bata cika rasa yin kasa samun nasara a kotuna ba, domin Justice Akanbi, wanda shi ya fara shugabancin hukuma, ya mata shimfiɗa na cewar ba su zuwa su kai ƙara sai sun gudanar bincike tsakaninsu, sai a hukumar ICPC ta gudanar da wata shari'a da tsakaninsu na cikin gida domin su tabbatar da cewa hujjojin da za su je su kai kotu wanda za su tsallake shari'a ne kuma su yi nasara a ba da hukunci mai kyau. Yana gaba-gaba akan abin da ya sa har yanzu hukumar ICPC ta bambanta da EFCC wurin samun nasara a gaban kotu. Wannan alama ce da ke cewar Musa Aliyu irin haka zai fitar, sannan ba ma fitarwa ba, shine shugaban ICPC na farko na cewa zai riƙa zuwa kotu da kanshi domin ya shugabanci waɗansu shari'o'i da za a yi. Wannan yana da muhimmanci ga alama ko?
Ko wato ko shakka babu, Faruku, irin shimfiɗar da Justice Akanbi ya yi ya nuna cewa wato naɗa ƙwararrun lauyoyi ko tsohin masu shari'a a irin waɗannan hukumomi to shine kawai ke ƙara nuna cewa gwamnati da gaske ta kai za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Ganin cewa shi wannan Musa Aliyu tsohon kwamishinan shari'a ne kuma ƙwararren lauya ne kuma har mai mukami na SAN, kaga duk lauyoyin da za a ɗauka su a ba su irin wannan aiki mafi yawan su irinsa ne. Kuma tun da lauya ne kenan, idan lauya ya sa sakarci zai kawo lalata, yana iya kiransa ya nuna masa cewa inda kan nufa ba can hukuma ta nufa ba, a gyara masa. In ma ta kama a kakkaɓe a cire shi, sai a cire. Domin wato wani abu da ya kamata mu sani, EFCC wato ana mata zargin tana yawan faɗuwa wajen shari'a, wajen samun nasara a shari'a, saboda alfarmar da an kasa wurin ɗaukar lauyoyin da ke mata shari'a. An yi zargin cewa mafi akasarin lauyoyin da aka ɗauka, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, wato daga ofishinsa cambarsa mai zaman kanta na ake ɗauko waɗannan lauyoyin ana sa su waɗannan ayyukan. Har ma shi sabon shugaban nan nata wanda muke cewa idan ba wani canji aka samu ba, bisa ga dukkan alama ba wata rawa zai taka ta a zo a gani ba. Dalilin da yasa ake masa kallon ba wani abun ƙwarai zai yi ba, saboda shi daga wannan wato can ba ta tsohon mataimakin shugaban ƙasa aka ɗauko shi.
Wato kamfanin lauyoyi na
Kamfanin lauyoyi mallakar tsohon shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. Daga can aka ɗauko shi aka yi mashi sakataren wannan hukuma. Kuma daga sakataren wannan hukuma bai taɓa shugabancin hukuma ba, kuma ba wai ma'aikaci ne mai bincike ko mai gabatar da ƙara ba, a'a, sakataren hukuma ne yanzu aka ɗauko, aka bar waɗanda suka iya bincike, aka bar waɗanda suka iya gabatar da ayyukan, wa aka bar waɗanda suka yi kwasa-kwasai na yadda ake aikin hukumar EFCC, aka ɗauko sakataranta. Ko yanzu aka nuna ƙabilanci aka bashi wannan mukami, to ba a sa ran akwai wani abin kirki da hukumar EFCC za ta yi. Kuma lokacin da wato aka fidda sunan shi cewa ana raɗe raɗin za a naɗa shi, lauyoyi daban-daban da masana shari'a a Najeriya sun fito sun gaya ma gwamnati cewa bai fa cancanta a naɗa shi shugabancin wannan hukuma ba, saboda Naɗa shi wato ya ci karo da wato tanadin da aka yi ma wannan hukuma na shugabancinta. Saboda haka ba shi ba tsohon ɗan sanda ba, shi ba mutumin da ya taɓa aiki a wannan wurin ba, shi bai da wata ƙwarewa ta musamman wadda ake ganin za a yi amfani da ita wajen bashi wannan mukami. Amma kuma saboda kamar yadda na faɗa, zargin da ake na ƙabilanci, wato gwamnatin ta yi kunnan shegu da wannan buƙata ko da wannan shawara da lauyoyi suka bai cewa bai cancanta ba, aka naɗa shi. Kamar yadda aka yi da hukumar custom ne ai, sai da aka fito ana cece kuce game da cancantar shugaban custom na ƙasa na yanzu mai ci, cewa har takardun sama akwai ayar tambaya gare su. Amma kuma saboda ya fito da wata ƙabila sai aka yi kunnan uwar shegu, shi ma aka naɗa shi ya shugabanci hukumar custom. To abin da muke jin tsoro, wato abin da ya faru can baya a hukumar EFCC kuma ya zama nasarorin da ake sa rai ta samu ba ta samu ba, to shine ake tsoron da zai shirin faruwa. Domin can baya kasa an naɗa Mustapha Magu, majalisa ba ta yadda ba, majalisa ba ta tantance ba, sai aka zo aka naɗa shi. Shi ma wannan kowa bai yarda ba, an yi ta nuna ma gwamnatin tarayya cewa bai fa cancanta ba, a ɗauko wanda ya cancanta, amma aka zo aka yi ƙememe aka naɗa shi. Saboda haka sauƙin da jama'a ke ganin za a samu shine samun wannan Musa Aliyu ya shugabanci hukumar ICPC, to kila za a samu dama ba irin shugabancin da wato shi wannan shugaban EFCC na yanzu zai mata ba.
Ma misali, kamar mun gadi na ƙoƙarin nuna dai kamar an yi baya ba zane a kan ɓangaren hukumar EFCC ala misali, inda shi tsohon shugabanta na riko Ibrahim Mustapha Magu riko ya yi ta yi na kusan shekara 6, saɓanin abin da dokokin Najeriya suka ce idan kai wata 6 ba a tantance ka ba to dole ka sauka daga mukamin, ba za a tabbatar da kai ba. Amma haka nan Professor Osinbajo, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya fito ya ce Mustapha Magu zai ta riƙon wannan mukamin har su gama mulkin su a wa'adin su ya ƙare, kuma haka aka tabbatar. Don haka ake ganin cewa aikin Mustapha Magu bai yi tasiri ba, bai yi albarka ba, domin shi ba cancantacce ba ne. Don haka ya abubuwa da yawa domin ya daɗaɗa waɗanda za su iya cire shi a duk lokacin suka ga dama in bai musu abin da suke so ba. Shi ma wannan sabon da aka naɗa masu, kaga ga alama magana ɗaya ce, dokokin ƙasa ba su ce ya cancanci a bashi ba, ƙwararru da masana sun yi magana cewa bai cancanta ba, amma aka yi mirɗa-mirɗa majalisa ta ba da amincewarta, domin bai taɓa aikin sarki ba, bai taɓa soja ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaron ruwa wanda ya riƙa mukami da ya wuce mataimakin kwamishina na 'yan sanda, kuma aka zo aka bashi. Kaga dokar ƙasa ƙarara ta ce kar a ba wanda duk bai taɓa aikin sarki ba. Shin akwai yiwuwar cewa za a samu canji a irin shugabancin da za a samu a EFCC kuwa gurin yaƙi cin hanci da rashawan nan ƙarƙashin jagorancin wanda dokar ƙasa bata amince a bashi irin wannan mukamin ba?
Wani abin sha'awar, shi Ibrahim Mustapha Magu sai da ya shekara 6 yana kan kujerar shugaban EFCC ba bisa ka'ida ba, sai bayan shekara 6 hukumar gwamnatin Muhammad Buhari ta kore shi daga kan kujerar shugabancin EFCC. To ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu an yi tsammanin za ta sauya zani, saboda EFCC matuƙa in ba samu shugaba na gari ba wanda bisa ka'ida duk da tsarin mulki da tsarin ɗaukan ma'aikaci shimfiɗa wato ya cika shi, amma kash sai aka zo aka zaɓe shi. Na farko bai taɓa aikin sarki ba, kuma a ƙa'idar ɗaukan shugaban EFCC aƙalla wanda ya kai muƙamin mataimakin kwamishinan 'yan sanda na ƙasa. To wannan sabon shugaban EFCC bai cika wannan sharaɗin ba. Magana ta biyu kuma, ya samu sawaba ko kuma wucewa a majalisar dattijai, saboda ana zargin cewa yawancin 'yan majalisar dattijan nan suna da tabo na bincike da ake musu. To idan aka ba shi tukuicin ya zama shugaba, don haka duk wani abu da zai taso na bincike game da su zai rufa musu asiri, a lallaba su wuce lafiya ba sai an bincike su ba.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farinwata Shakalo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan huta kaɗan. Idan muka dawo za mu duba ayyukan da ita hukumar EFCC da ICPC za su dukufa suna yi domin ci gaba da bankaɗo badakalar da aka samu a ma'aikatar bayar da agaji na gaggawa ta tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugabancin Sadiya Umar Faruk da kuma Betta Edu, wadda ita ce kwanan nan Bola Ahmed Tinubu ya ba da Izini a dakatar da ita, sai a dakace mu.
Wani tuntuɓe daɗin gushi kuma tagwayen 'ya'yan da Idon Mikiya ya haife guda biyu, wato Cinnaka da Madafun Iko, suna nan ba inda za su mazaya. Ku dai masu sauraron mu a tashoshin Vision guda bakwai da kuma kallon mu a Farin Wata TV, ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin sabon salon shirin Idon Mikiya. Gwani na gwanaya kan gogoriyo da gwagwarmayar gwangwaje bayanan bayyana wa al'umma tsantsar tsantsagwaron tsabar tsage gaskiya ba son zuciya.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shu'aibu Mungadi, wani bayani mai ƙarfafa gwiwa da ya fito daga hukumar ICPC da EFCC shine ana nan ana amfani da bayanan da Sadiya Umar Farouq, tsohuwar ministar ba da agaji ta gaggawa, da wadda ta gaje ta wato Betta Edu, da waɗansu ƙusoshin ma'aikatar da na babban banki na Najeriya, bisa ga bincike-bincike da Jim Obazee ya yi, cewar ana ƙara bankaɗo badakalar da waɗansu jami'an ma'aikatun nan suke da hannu a ciki. Kuma tuni babban banki na Najeriya ya rushe kwamitin gudanarwa na bankuna Union Bank, Keystone Bank da Polaris Bank, waɗanda kafa su ko karɓe su da aka yi na farko tun farko daga hannun wanda suka ƙirƙiro bankin na farko, alama ce da suka gano cewa an yi amfani da kuɗaɗen zamba da na cuta wurin karɓar waɗannan ko sayen waɗannan bankuna. Menene muhimmancin wannan aiki, musamman wanda ya shafi ƙara bincike ko karɓo bayanai da ake yi wanda ya shafi jami'ai da ke aiki a ma'aikatar ba da agaji ta gaggawa, tun da dama ana ta zargin cewa maimayan ministoci ko kusoshin gwamnati ko shugabannin ɓangarorin gwamnati ba su kaɗai ke badakalan nan ba, sai da haɗin gwiwa da haɗin kai na ma'aikatu, wato ma'aikatan gwamnati da ke aiki ƙarƙashin su, suke iya samun hikima da bayani da shawarar tafka taɓargaza irin wannan? Kuma su ma ma'aikatun ana zargin ai suna cin moriya ne, shi ya sanya suke haɗa kai da ministoci domin a yi.
Wato Faruku, tun fara gwamnatin shugaba Buhari har zuwa ta babu wata ma'aikata wadda al'umma suka yi ta kira cewa a bincike ta irin wannan ma'aikatar da Sadiya Umar ta riƙa, domin an ga cin hanci baro-baro, an yi zargin cin hanci baro-baro, an zargi kusan duk wanda ke da ruwa da tsaki a wannan ma'aikata cewa marasa gaskiya ne aka tara. To wannan zargin a bincika a wannan lokacin sai gwamnati ta yi biris. Abinda ake cewa gwamnati ta yi biris domin waɗanda ke da ido da kunnen shugaban ƙasa an ce an barbaɗa musu abin da ake zargin an lasa a wannan ma'aikatar. Saboda haka tun da sun lasa, to Bahaushe ya ce in baki ya ci ido yakan ji kunya. Saboda haka suna jin tsoron a sa binciken wannan ma'aikatar a kamo Sadiya Umar, ita ko ta fara waƙa wanda zai sa ta ambaci sunayen waɗanda wato ta san ita ma ta barbaɗa musu. To amma masu sharhi suna ganin wato idan da wata ƙasa ce, kafin shugaba Buhari ya sauka duk manya-manyan ma'aikatan wannan ma'aikatar ya kamata a ce suna gidan yari. Wato Faruku, in ba Ellison, Diezani Alison Madueke ba, wato babu wata mace a tarihin Najeriya wadda aka samu wadda wato ta yi ma Najeriya, dukiyar Najeriya wato sauka ungulu irin wannan Betta Edu ba. To kama Betta Edu da zargin da aka yi mata shi yasa yanzu magana Sadiya Umar ta taso. Amma an daɗe ana hararta, ana ambatanta, amma kuma ba a ce komai ba. Amma yanzu allura ta to na galma, Betta Edu ita ta fara waƙa kuma bincike ya kai ga Sadiya Umar. Saboda haka kwacituwan sarki ya fito ne. Muna tunanin ba da daɗewa ba manyan daraktocin wannan ma'aikatar su ma za ka ga an yi holin su. Idan wannan gwamnatin da gaske take yi yaƙi da cin hanci da rashawa za ta yi, to ta fara nuna wato babban misali da waɗannan manya-manyan mata waɗanda suka yi maza amma wajen zargin badakala. Ya kamata a jawo Sadiya Umar, a jawo Betta Edu, a jawo daraktocin wannan ma'aikatan, a nuna misali da su domin 'yan Najeriya su gane cewa waɗannan kuɗaɗen da gwamnati ta saka domin a taimaka ma marasa ƙarfi Da waɗanda ibtila'i ya faɗa musu. Kai ka san babu rashin imani irin a ce a fidda kuɗaɗe domin a taimaka ma talakawa marasa ƙarfi su ci abinci, amma kuma wani mai ƙarfi wato ya sa waɗannan kuɗaɗen kwana, ya yi ta gangane ya cinye waɗannan kuɗaɗen. Saboda haka idan aka nuna kyakkyawan misali, to wannan shiri da ake son a yi wato na kakkaɓa fatara da sauƙaƙa ma mutane wato matsalar rayuwa zai yi nasara. Amma idan ba a yi musu komi ba fa, to ko yanzu manyan nan da za a koma naɗawa za su sake buga wasoso, tun da sun ga cewa wato can baya an ci kuma an ci bulus.
Kwamnan Salihu Ɗantata, menene muhimmancin canja shugabancin waɗannan wato hukumomin gudanarwa da waɗannan bankuna guda uku, Union Bank da Keystone Bank da Polaris Bank da babban banki na Najeriya ya yi, har ma an naɗa waɗansu sababbi, domin kamar dai an ƙwace bankunan kenan daga hannun mamallakansa na baya, domin ana zargin cewa da kuɗaɗen zamba da haram aka kafa su, kamar yadda binciken Jim Obazee ya bayyana bayan da shugaba Tinubu ya bashi aikin yin binciken kwakwaf a babban banki na Najeriya?
Ya to, na farko, in an ka cire siyasa a ciki, suna da mahimmanci, saboda a kowane lokuta in an ka dakatar da su an ka kawo sabbi, saboda su yadda bankunan suke akwai saka hannun jari wanda ake kiran share order da sauransu. To ka'idodin da dai ni na sani a da na kafa bankuna, a yanda suke nan, akan duba wane ne hannun jarinsa ya fi yawa, sannan a zo a bashi shugabanci, sannan a naɗa kwamiti daga ita bankin tarayya. Amma daga baya sai siyasa ta shiga da cin hanci da rashawa, wanda ma an ka zo an ka samu daraktocin bankin tarayya, a ta mataimakin gwamna adda gwamnonin su ma sukan sayo wannan bankunan da haɗin gwiwan wa'insu 'yan siyasa. Don haka wannan sauke wanda bayan binciken da Jim Obazee ya yi da babban gwamnan bankin tarayya ya wato Cardoso, ana yin shi da bisa ga rahoton da shi Jim Obazee ya bayar, yayin da an ka samu cewa wayansu manyan bankin tarayyan sun amfani da damamakinsu sun ka sayi bankunan kamar su Polaris, Keystone da ita ɗayan Union Bank din, wanda bai kamata ba, saboda a Turai yadda ake ya saba ma ka'idodi wanda ya kamata ma kurkuku ne a ce ba tare da an bata wani lokaci ba. To amma yadda yake a yanzu za ta yi tasiri, saboda zai zama to darasi ga waɗanda an kana da kwanan na ita bankin tarayyar na cewa ba dokan da ta baka dama a matsayin gwamnan bankin tarayya ko kuma mataimakinsa ko daraktoci a kan kun samu kuɗaɗen da ba ku yi wa aiki ba, ku yi wahala a kai ba, a kan ku sayi jarin mutane. Akan yi sayan jarin bankuna ne ga 'yan kasuwa da sauran manyan mutane, watakila babban 'yan masu noma da sauransu. Yanzu ka duba irin su Alhaji Mutallab, wanda an san kwararren mai aikin banki ne a Najeriya, ya jagorance babban bankin da ake kira First Bank da sauransu. To waɗannan an san mutane ne waɗanda sun kai aiki daga kaɗan zuwa manya. Ma an ka zo abubuwan sheka ya canja, mutum zai hau mulki yana gabana shekara 8 don ya san wani a banki ya zo an haɗa hannu an saya. Ita kanta bankin Polaris, fiye da waɗanda an ka samu daga ita bankin tarayya, akwai wani tsohon gabana a kudu ta kudanci, South South, wanda ma ake gani shi ma ya mallake waɗansu abubuwa a ita bankin Polaris. Wannan matakin da shi babban gwamnan bankin tarayya ya ɗauka na naɗa waɗansu sabbin, to su yi aiki yanda za a zo waɗansu abubuwan da ya kamata bankunan su yi ma mutane, don ana zargin cewa wasu lokuta idan mutane ma sun je neman irin kuɗin da ake kira na rancen nan, loan, wasu ka'idodin da za a kawo wanda in babban mutum ya taso za a gan ba shi bai bi wannan ka'idan ba. To ire-iren wayannan abubuwan su gyara shi a bankunan nan da an kan naɗa musu sabon board da kuma wakilci.
Mahmud Sale, a dunkule kana ganin akwai hujja a zargi cewa akwai sakaci daga jami'an gwamnati da jami'an bincike da masu sa ido akan tabbatar da an yi gaskiya da adalci wurin sarrafa kuɗaɗen al'umma ko gudanar da mulki na gwamnatoci ko ofisoshin gwamnati, in kai la'akari da cewar wannan sayan bankuna da waɗansu daraktoci ko masu hannu da shuni da ke aiki a babban banki na Najeriya ko waɗanda suke da nasaba da ayyukan da suka shafi bankuna su yi wandaƙa, su yi walawala, su nemo kuɗi, har a zo a saida musu bankuna su mallake su bayan ba a tantance tushen kuɗin da inda suka samu kuɗi da sauransu, babban matsala ce da ke nuna cewar Inda ana kula da irin wannan abubuwan ba za su faru ba. Sannan maganar hukunci, inda ana hukunta jami'an gwamnati da suka taimakawa manya-manyan ministoci ko manya-manyan shugabannin ɓangarori na ma'aikatan gwamnati akan maganar badakala da ake tafkawa a waɗannan ofisoshin, watakila horon zai zama izina ga wasu su daina taimakawa ana irin wannan badakalar.
Wato gaskiya mun kwana da sani a ƙasar nan cewa shekara 8 ta Muhammadu Buhari wadda ya yi, wato akwai zargi mai ɗimbin yawa, yana kau da kansa da fuskarsa daga 'yan lelansa wanda suka yi ta ta'asa, babu mai tanka musu. Wannan zargin an riga an tabbatar da wannan zargi, kowa yana wannan zargi akan Muhammadu Buhari. Shi yasa ka ga wato hatta babban bankin Najeriya, shi Central Bank, an bar shi gwamna Emefiele tsawon shekara 8 da 'yan watanni yana mulkinsa, yana abin da ya ga dama, babu wanda ya ce masa kanzil. Don haka irin wannan rashin horo da rashin bibiya da rashin bincike shi ya kai mu wannan zango da muke ciki yanzu. Don Bola Ahmed Tinubu sawun ɓarawo ya taka, shi ba shi ya kashe zoman ba, rata aka ba shi. Duk wannan riɓewa da ake fama da yake bankaɗa yanzu, zamanin Muhammadu Buhari aka aikata shi. To shi mulki Muhammadu Buhari mulki ne na lokacinsa, shi babu ruwansa. Shi da in ya ɗora mutum akan mukami sai ya kawo da kansa, ya daina kallonsa. Don haka ka gani wato ababen nan duk da suka yi ta faruwa, ya kyauta a ce an taka musu birki. Waɗannan mutanen da ake zargin da sata, ya kyauta a taka musu birki. Wanda za a bincika a bincike shi, wanda za a hukunta a hukunta, wanda zai je gidan kaso a tura shi gidan kaso. Da yanzu Najeriya watakila an samu tsafta a kan ababe da dama, amma ba irin ɓaɓatu na zamanin Muhammadu Buhari. Mu muna yaƙi da cin hanci da rashawa domin a tsaftace Najeriya.
Mun gani mu shiga labarin nan na jihar Filato, wanda ya kasance ko jihar Filato ta kasance kamar dandalin da ake ta yawan samun fitintinu, rigingimu na kabilanci, na bambancin addini, na bangaranci da dai sauransu. A saboda yawan wayannan bala'in da Filato ke ta fuskanta, akwai ƙungiyar gwamnoni ta Arewa ta Tsakiya ƙarƙashin jagoranci Abdullahi Sale da suka ziyarci Abdullahi Sule da suka ziyarci jihar, inda suka yi kira cewa a gudanar da bincike cikakke don a gano shi menene dalilin da yasa Filato nan har yanzu ta ƙi samun zaman lafiya. Wasu na cewa kamata a baza sojoji su zama kamar suke gudanar mulkin jihar. Wasu na cewa a yi dai abin da aka taɓa yi lokacin Dariye, lokacin da aka sauke Dariye, aka kawo doka ta ɓaci, aka naɗa wani sabon shugaban riko domin ya tantance, ya gyara ya lalurorin da ke gaba-gaba a bala'in da ake ta samu a cikin Filato. Kana ganin wannan karo shugaba Bola Ahmed Tinubu zai iya yin wani abun da za a samu zaman lafiya mai dawama a jihar ta Filato, bisa ga koke-koken da kowane ɓangare aka ga yana yi? A cikin sati ɗaya an ga ƙungiyoyi na Fulani da Musulmai sun yi zanga-zanga. Na biyu, an ga wani ƙungiya na ƙabilu daga jihar Filato su ma sun yi zanga-zanga. Kowannensu shina kukan an zalunce shi, an hallaka shi, babu wurin zama, an kakkashe musu mutane da dai sauransu.
Wato Faruku, ba za mu iya cewa Bola Tinubu yana da niyyar ɗaukan matakan da za su fidda wato ko za su yi magance matsalar da ake fuskanta ba, kuma ba za mu iya cewa ba zai iya ba. Amma dai abin da ya bayyana shine bai ɗauki wasu matakai waɗanda aka gani ƙarara, wato waɗanda ake tunanin cewa za su magance matsalar da ake fuskanta ba. Abinda ma kawai ya ƙara bayyana a wannan rikici na Filato shine wato ƙabilanci ya shigo fiye da kima. Kada mu manta, an daɗe ana kashe mutane a waɗansu sassa na ƙasar nan. Ɗaruruwan mutane an kashe su wato a jihar Katsina, an kashe ɗaruruwa a jihar Zamfara, an kashe ɗaruruwa a Sokoto da Kebbi da Niger, an kashe ɗaruruwa a Kaduna. Amma akwai mutanen da sun hito sun yi kumfan baki akan wannan kisa na Filato, amma ba su yi ce ƙala ba, kamar babu su a Najeriya a lokacin da ake kashe mutane a wasu ɓangarori. Jaridu ma sun kasu kashi-kashi domin wannan kisa na Filato, yadda aka giɗaɗa shi a gidajen talabijin, musamman mallakar waɗansu waɗanda ba 'yan arewa ba, wato ba a giɗaɗa kashe-kashen da aka yi a waɗansu lokuta a arewacin Najeriya ba.
Amma dai na ga kamar harin da aka kai a Tudun Biri bisa ga kuskure da soja suka yi, An samu ƙungiyoyi ma da ba ma turba har gudunmuwa sun tuttura zuwa ba da tallafi ga waɗannan al'ummar, wanda yake nuna cewar kamar shi tallafi ko agaji bai san bambancin kabila ko addini ko ɓangaranci ba ko?
Wato kisan Tudun Biri yana da bambanci da kisan Filato. Kisan Tudun Biri an san waɗanda suka kashe mutane, kuma sun yarda su suka kashe mutane, kuma mutanen da suka yi kisan Tudun Biri mutane ne, jami'ai ne na gwamnatin tarayya. Kaga ashe nan ma mun yi kumfan baki sosai nan a wannan zaure namu, mun yi maganganu ƙwarai akan irin sakaci da ko oho da gwamnatin tarayya ta yi akan kisan da aka yi ma mutanen Tudun Biri. Sai daga baya ne, lokacin nan ne gwamnati ta ɗan fito ta rinƙa yin magana. Kuma a lokacin da aka yi wannan abubuwan da ma suka faru a Tudun Biri ba su ma isa ba, don ya kamata a ce shugaban ƙasa ya je Tudun Biri. Ba za ka tura jami'anka su je wajen aiki amma su kashe mutane kuma a ce ba da gangan ba ne kai baka je ba. Saboda haka lokacin da ake kuka ana makoki a Tudun Biri, lokacin manyan jami'an gwamnati suke bikin sabuwar shekara da rabon kuɗaɗe da sayan motoci a majalisu da sauransu. Saboda haka yana da bambanci da kisan Filato wanda yake an riga an san matsala ce ta kabilanci, kuma an san suwaye ke hura wannan wuta ta kabilanci. An sha kama waɗanda ke aikata aika-aika a Filato, amma baka jin an hukunta kowa, saboda ana zargin akwai wasu manyan ƙasa waɗanda ke ɗaure musu gindi, ko an kama su ana sakin su. Amma wannan kumfan baki da waɗansu mutane, ko yau na gani a gidan talabijin na Arise, tsohuwar ministan ilimi Ezekwesili ta fito tana kumfan baki. Ita ba 'yan Filato ba ce. Lokacin da aka yi kashe-kashe a Sokoto ba ta ce ƙala ba, da aka kashe mutane a Zamfara ba ta ce ƙala ba, amma ta fito ta yi ɓaɓatu sosai akan kisan da aka yi na Filato. Mun ga da yawa mutanen da babu ruwansu da abin da ya shafi Filato, in ko akwai ruwansu to abin da ya yi Filato shi ya yi Sokoto da Zamfara, amma ba su yi magana ba. Amma yanzu an sa kabilanci, an kawo addinanci ciki da abubuwa da yawa da ba su. Saboda haka waɗanda ke magana akan rikicin Filato, madadin a su kawo maslaha, ƙara ma lalata abin da su yi, domin sun mai da abin kabilanci da bambancin addini.
Amma Kwamnar Ɗantata, na ga gwamnan jihar Mutfwang yana bayyana cewa ba maganar kabilanci ba ne ko bambancin addini, 'yan ta'adda ne suka kai waɗannan hare-hare domin tada fitina da biyan burinsu na 'yan ta'adda. Na ga shugaban gwamnonin Arewa ta Tsakiya da suka ziyarci wannan jihar ana ƙoƙarin kwatanta musu cewa ba magana kabilanci, ba magana bambancin addini, kamar ta'addanci ne. Ita gwamnati ga alama ba ta so ta nuna magana kabilanci ne da bambancin addini, amma mutane da yawa waɗanda abun suka ji a jikinsu suna kawo cewa kabilanci ne da bambancin addini da ɓangaranci da ke haddasa wannan fitina ta Plateau. Amma kuma kamar da Mugadi ke cewa, akwai masu ganin cewa rashin hukunta waɗanda aka kama da laifuka a baya shi ke ba da damar wasu su riƙa ɗaukar doka hannunsu. Alal misali, an kama ɓangarori daban-daban, addinai daban-daban da hannu a zarge-zargen da ake masu, amma ba a hukunta kowa. Idan ba a ba da hukunci, a ganin ka akwai da za a yi a samu zaman lafiya ko a Filato, ko da ba matsalar kabilanci da addinanci ba ne?
Duk wanda ya ce ba addinanci da kabilanci ba ne, suna barin gaskiya ne a baya. Kada mu manta lokacin marigayi Premier arewacin Najeriya, mukaraminsa yawanci irin su marigayi Michael Audu Buba daga Shandam, Krista ne, amma yana kan gabansa, babu kabilanci lokacin. Shi kanshi wanda ya gabanin su lokacin Shagari, marigayi Solomon Lar, direbansa da mukarabansa, ni na sani lokacin da ya ciyaman ma na PDP, direbansa ma al'aji ne Bahaushen Jos North da yawancin mukarabansa. Saboda mai shi Solomon Lar ba ruwan shi da addinancin ka ko kabilanci, iya aiki kawai. Daga kan Joshua Dariye 1999 shine abin ya canza a zuwa su Gyang wanda ya zo ya kara batawa. Me yasa irin rigingimun da ke tasowa Plateau ba su cika tasowa ɓangarorin Wase ba, ba su cika tasowa ɓangarorin Shandam ba? Saboda mai a su Shandam da su Wasan suna da sarkin su ma na Wase musulmi ne. In ka je Shandam, yanda dangin su yake, in ka ga ana kiran Ahmed Idris a nan, za ga ana kiran Michael a can.
Su ba su ma san bambancin ba. Aka ma Gindiri, inda tsohon mataimakin shugaban majalisar dattijai wato Ibrahim Mantu ya fito. Yanzu yadda nake magana, rigingimun da ake samu su Mangu da ɓangarorin na Riyom da sauransu ba a samu a wannan wuraren. Don hakan idan waɗanda aka kama lokacin Jan, mun san da aka Birawa, 'yan Birom 'yan uwansa, an hana an yi amfani da siyasa a ukunta su. To idan waɗanda ake kama ba ukunta su, akwai lokutan da bangarori ma na waɗansu musulmai waɗanda su ma an kama da nasu laifuffukan yadda na 'yan kiristocin su ma suke. To amma na kwanan nan mun ka duba, muna cikin rani, to yawanci Fulani sukan tashi da shanunsu don su nemi inda za su ci abinci su sha ruwa. Akwai zarge-zargen kwanan nan cewa sojojin da ya kamata su zamanto suna kare mutane da kasa wanda ba tare da duban kabilanci ko addinanci ba, sun je suna cin zarafin wa'insu wanda bai dace ba, ya kasa ma ka'idodin shigan aikinsu. Kuma kamar yadda nake faɗa, Plateau da muka sani a da ba shi ba ne yau. Mun san lokacin Jeremiah Useni da yake minista, bai da wani babban amini wanda ya fi Malam Sale Asan wanda yake ANPP da. Bayan haka akwai su da yawa wanda lokutan da mun ka san Plateau har mutane suka tashi ma daga Turai saboda sanyinsa a zo, amma Plateau da muka sani da siyasa ta bata komai. Kuma irin wannan abun shi ya kawo ga lokacin Obasanjo an ka kawo dokan tabacin da aka kawo General Ali ya zamanto kantoma. So kada a bari a koma gidan jiya.
Malama Musa ne, ɓangaren musulmi da waɗanda ba musulmai ba da waɗanda suke biyan addini na gargajiya, dukkansu ana zargin su a lokuta daban-daban na tada zaune tsaye, na yin fitintunu, na wato tada hankali ko ingiza a yi fitina a cikin jihar Filato. Akwai da za a yi wani zama na gaske na waɗannan ƙabilun ko masu bambance-bambance addinai a jihar Filato ta yadda za a yi matsayin samun zaman lafiya, ita kanta gwamnatin ta gudanar da mulki ba tare da bambanta addini ko ɓangare ko yankuna a jihar Filato, domin ana ganin shi ne muhimmin hanyar da za ta wanzar da zaman lafiya, a kawar da ƙorafe-ƙorafe da zargin juna cewa ana nuna bambanci ko na ƙabilanci ko na addini.
Ita jihar Plateau kamar ƙaramar Najeriya ce, wato hatsin bara ne, mutane da yawa sun zo sun zauna cikinta. Akwai kuma masu asalin garin kamar yadda suke kira su ne Birom da Angas da sauran ƙabilu na wannan jihar. To amma akwai mutane lokacin da ake tono kusa, tarihi ya nuna akwai mutane Fulani, Hausawa, iri-iri, mutane sun zo sun zauna a Jos saboda na farko kyan yanayi, na biyu kuma ma'adinan da ake samu, na uku akwai masana'antu musamman ta saƙa fatan buhu na Nasco. Mutane da yawa sun hallara sun samu hanyar cin abinci. Wato in ka duba akwai zargi kan cewa gabanin Kirsimeti ta shekarar 2023 ana zargin Fulani sun kashe mutane kusan 200. Amma kada mu manta a shekarun baya akwai zargi yadda wasu addinan suka kai wa musulmai hari a filin Idi, aka kashe mutane sama da 200. Kuma akwai jama'a da suka taso daga Maulidi daga Bauchi za su wuce Jos, nan ma aka kashe mutane da dama wanda musulmai ne mafi yawansu. To in ka duba irin wannan zarge-zarge, wato in ka duba arzikin da Plateau Allah ya arzinta ta da shi, ta yi suna wajen wannan arziki, yanzu wannan tashin hankali na addini da na kabilanci ya janyo mutane da dama suna tsoron zuwa wajen. Don haka wannan zai yi sanadiyar raguwar harkokin tattalin arziki ga jihar Plateau, kuma wannan zai bayi da nakasa tattalin arzikin jihar Plateau gaba ɗaya.
Bayanin da muka tsara da za mu yi akan maganar waɗansu Fulani da ake zargin sojoji sun halaka su a jihar Kaduna, sai a biyo mu a shirin Cinnaka ba san gida ba, inda za mu tattauna al'amuran da suka shafi matsalolin tsaro, cin hanci da rashawa da kuma kare haƙoƙin bil'adama. Yanzu ko a madadin Malam Mamun Sale da Shu'aibu Mungadi da kuma Kwamna Salu Ɗan Tata, Umar Faruk Musa ne a madadin sauran abokan aiki ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.